So yanzu misali, tunda dukan kuna trading kuma kuna da experience a cikin business. Yanzu sai a ce yanzu za a ba mutum, za a ba ku a cikin ku dukan ku, za a ba mutum miliyan 1. Me kake tunani za ka yi? Za ka sa shi a wancan business ɗin ne ko kuwa a'a, za ka sa shi a cikin forex trading ne?
Dan manta suna. Sai yake cewa risk come from not knowing what you are doing.
Yes, haka.
Yana zuwa ne daga irin yara a ci Hausan shi kaman tsautsayi ko kaddara irin wanda kake magana, yana zuwa ne ta sanadiyar rashin ilimi akan wannan abu. To in ya zama ina da ilimi a bangaren trading, definitely trading zan fi making a shi, kuma ba ringa risk sosai ba, ba ringa daukan asara sosai ba.
Ana cewa it's what you can afford to lose.
Yawwa.
Like irin lokacin da kai succeeding a kasuwa, nauyin da ke kara hawa kanka, ka gane?
Kaga shi ma
Ba magana wasa ba, serious. Idan da misali tunanin ka kana da shago daya, tunanin ka za ka kara ninka shago biyu, in kana shi kawai dai nauyi ne zai karan ma. Wanda shi kuma a trading, inda Allah ya taimake ka samu skills din, kai kadai ma ga kana ayyukanka. Misali, maybe za ka ga kuma wasu traders ma sometimes za ka ga mutum bai fiye trading so ɗaya ko so biyu a sati ba. To kaga freedom na ai ba ma.
Kasan dala 10 ai za a ce 13,000 da wani abu. So ka san a trading mutum zai shigo yau a bashi 14,000 nan ya ki dauka?
Zai ɗauka.
To amma idan ya je kasuwa ya hango da kyar ya samu dubu ɗaya, One five.
Ah, tun murna.
To duk lokacin da ya shigo cikin industry nan, za ga ya shigo da wannan psychology na bangaren kuɗin da abin da ya zo ma ka rike shi da
Ya ta ko na yi netar da ruwa, kaga da irin wani abu na turin baro. To kaga irin wannan abubuwan, misali later on na zo na shigo kasuwa, irin ina koyi business, abubuwa da yawa.
Lokacin da ka ci bashin banki.
Ya kai shekara 15, 18, shekara 20, bai yi wani abu wanda rashin knowledge ɗin abin ya causing ɗin shi ya samu matsala ba a wannan abin. Yawanci haka ne sai ka yi. To amma kuma wannan abin ba ma ya ɗaukar sa a matsayin darasi, wanda fa zai zo ya zauna ya faɗa ma gaskiya.
Eh, ba shi kake so.
Kwata-kwata ba sa kallon su.
Ba haka ne.
Ba irin wannan abin suke so ba, sun fi son ƙarya, shirme, hauka, shiririta.
Wanda zai zo lifestyle.
Yawanci abin da suka fi so kenan. Ka an ta dilmiya kenan.
Kan mutum ya dan fara dan samu wasu dan kuɗi kaɗan sai ji fa. To lokacin aka mutum ya ma ƙara effect a sunan shi ka.
Ya ai sai ka ai in dai ka samu kuɗi a
Ya goge. Kuma an ka ce mai gana sai ɗauki ka dan wahala.
In dai Dan wala. Eh, to ya danganta da yanayin yadda ya ganka.
Ka san gaya ma wani gaskiya yanzu, amma yanzu gaya ma Ahmad SM ba ko ma.
Hi guys, welcome back to SB Discussion. A wannan episode din mun kawo muku two forex traders and kuma mutane ne wanda da have experience a cikin business na day-to-day activities namu, day-to-day life ɗinmu. So by my hand I have
BYB.
UIB and muna da Sadiq SQ.
Sadiq SQ.
So masha Allah, welcome. I welcome you all.
Masha Allah.
So our first question here is, before we start this in wannan discussion din, ina so zan ji waye BYB.
So assalamu alaikum. A takaice BYB forex trader ne kuma ɗan kasuwa wanda na tsinci kaina kafin fara forex trading a cikin kasuwanci tun kusan 2015, wanda kaga na daɗe a ciki tun ina ƙaramin yaro aka ɗora ni akan wannan business ɗin.
2015.
After that, a ɓangaren business na ina abubuwa da yawa, sai kuma katsan na tsinci kaina a industry forex trading, wanda wannan forex trading din ta zo kuma ta janye daga wannan Daga wancan business din.
Masha Wancan business.
So kaga zan ce ta bangare biyu kenan ina da experience akan normal business namu na zahiri, sai kuma zan ce a bangaren business namu irin na zamani ina da experience akan forex trading, wanda forex trading ma alhamdulillah shi ma mun dan jima a ciki yanzu.
Business da Masha Allah. Sai kuma Oga.
Oga Sadiq wai. The same nake tunanin, duk ɗaya ne. Ni ma kawai I just grow up, na taso a irin business haka normal na zahiri, later on sai na switching zuwa trading.
To amma yanzu business din kake ko forex trading kake?
Eh, to gaskiya yanzu 100% trader.
Kai ma fa?
So gaskiya ni yanzu zan ce kusan 85% trader, tunda ina investing a bangaren wannan experience ɗin da na samu na baya.
Masha Allah.
So kaga na raba kafa kenan ko?
Ya Kara kafa biyu kenan. Masha Allah. So yanzu misali, tunda dukan kuna trading kuma kuna da experience a cikin business. Yanzu sai a ce yanzu za a ba mutum, za a ba ku a cikin ku dukan ku, za a ba mutum miliyan 1. Me kake tunani za ka yi? Za ka sa shi a wancan business ɗin ne ko kuwa a'a, za ka sa shi a cikin forex trading ɗin?
So for me dai zan ce definitely zan invest ɗinta akan abin da na fi so kuma ya fi biya na da irin abin da nake so. So kaga definitely zan sa wannan kudin a abin da ya danganci forex trading.
To Oga Sadiq fa?
Gaskiya ni ma kusan duk ɗaya ne, saboda ka san me yasa na ce haka?
Ah.
Saboda ni na tunani wata sanadiyar trade din na fara ganin miliyan 1. To kaga definitely dole a nan zan sa miliyan 1.
Shi ne.
Shi ne.
To amma a cikin su wanne ne more easier to start? A cikin su wanne ne za ga irin zai fi saurin mutum ya ce ya fara? Trading ɗin ko wancan business?
Eh to Ka gane, Kowanne da akwai irin nashi kalubale. Ka san komai a rayuwa da akwai kalubalen sa. So ya danganta. Misali ka kama shi trading, misali ka kama shi da abokina biya yake cewa an dora shi a harkar business ne, ya taso yana yi. Shi kuma trading sai dai kai interest ka dora kanka a harkar ka koya.
Definitely.
Ka gane? To it depends, kowa akwai yanda abin zai zo mai, ka gane? So ya danganta da wanda mutum ya zaba da kansa.
Okay. Kai fa?
Tom, ni ma dai zan ce kusan haka. Amma gaskiya za a ce amsa ba zai zama na ya nan ya fi sauki ba ko nan ya fi sauki. Kullum ina magana akan kamar life position na mutum. Wani abu maybe in zan yi zai zama min da sauki, kai zai bi zama ma da wahala. So kaga shi a yanzu rayuwar da muke ciki irin na 'yan Najeriya, na 'yan Arewa, normal local business ya fi growing mutum a kamar first step kenan. Saboda idan baka wani local business din da zaka samu na data, na kati, na wasu abubuwa, na abinci da aka yi surviving tukunna, surviving kafin winning. So za ka sha wahala.
Ba surviving kenan.
A forex ba wai industry bane wai da aka zo yau kana shigowa wai a baka kuɗi ko irin na sallama da ake a shago.
Ah,
ko ka gane, maybe za ka iya ɗaukan wata ɗaya ma kana koya. So ka ɗau wata ɗaya kana koya, shin ta yaya za ka iya kanka wata ɗayan nan?
Gaskiya haka ne.
So kaga zan ce mutum ya dan samu wani skills akan wani business haka, yana dan gurin wanda yake bashi 15, 2000, 1000, sai ka shigo trading domin ka samu ka ninka abin da kake samu.
To risky fa, wani fi risky, normal business ko forex?
So faɗa sai mu bada amsa.
Gaskiya ai ba maɗi.
Wanne fi risky?
Ba maɗi. Ai trading, forex ya fi risky.
Ya fi.
100%. Ya ba maɗi kwata kwata.
To kuma wanda aka maybe a ce suna business, misali a ce sai gobara ya tashi, shi wannan kaga ba wani magana stop loss.
Wannan kazan zaka iya kira wannan kaddara. Kuma yanzu misali in ka tara yan kasuwa 100, bai fi mutum ɗaya zaka samu irin wani ya taɓa afka ba. Amma risk in ka ɗauko trader 100, insha Allah 99 wannan kaddara ta zaka muka, kaga ba maɗi kwata kwata. Kwata kwata ba haɗi.
Ni gaskiya akan risk baran iya cewa forex ya fi risk ba ko in ce kaza physical business ya fi risk. Zan iya ba da hujja ne akan wani investor wanda ake ce mai Warren Buffett ne ko menene, na dan manta sunan. Sai yake cewa risk come from not knowing what you are doing.
Yes, haka.
Yana zuwa ne daga irin ya za a ci Hausan shi kaman tsautsayi ko kaddara irin wanda kake magana, yana zuwa ne ta sanadiyar rashin ilimi akan wannan abun. To in ya zama ina da ilimi a bangaren trading, definitely trading zan making a shi kuma ba ringa risk sosai ba, ba ringa daukan asara sosai ba.
Risk what you can afford to lose.
Yawwa, kaga shi ma can ina da ilimi zai zama na zan yi wannan lafiya. Amma idan na tsallaka bangaren abin da bani da ilimi a kan shi ko rashin sani, a definitely zan daku. So ya danganta da kawai inda ka fi experience a kai, ka fi samun ilimi, ka fi sanin abubuwan da ya kamata a kai.
Okay. To ya wanne ne yake fi bada freedom a ciki, freedom in terms of da kowa na son freedom?
Ga wanda ya fi son freedom
To wanne fi bada freedom, business ko forex?
Gaskiya Trading.
Trading.
Definitely.
Ba maɗi. Saboda ai ka gane, before na faɗa ma, I was introduced into business. Misali ina zuwa kasuwa, struggle ɗin zuwa kasuwa, sai ka ɗau kaya, ka gane, ga incomes ɗin da ya sai da
Shi ma zai zama kaman kana nan beginning stage, beginner stage ɗin kenan.
Na me, a business ɗin ba?
Business, eh.
Ya later on ai shi disadvantage ko kuma in ce bambancin su da trading, ka gane, like irin lokacin da kai succeeding a kasuwa, nauyi yake ƙara hawa kanka. Ka gane? Ba magana wasa ba, serious. Idan da misali tunanin ka kana da shago ɗaya, tunanin ka za ka ƙara ninka shago biyu, in kana shi kawai dai nauyi ne zai ƙara ma. Wanda shi kuma a trading, inda Allah ya taimake ka samu skills ɗin, kai kaɗai ma ga kana ayyukanka. Misali maybe za ka ga kuma wasu traders ma sometimes za ka ga mutum bai fiye trading sau ɗaya ko sau biyu a sati ba. To kaga freedom ɗin ai ba maɗi.
Gaskiya.
Za ka rufe shago ne ka ce ka tafi hutu.
Ba zai yi ba.
Ko ka kasuwanci sau ɗaya ba haɗi.
Gaskiya ba zai yi ba.
Shi trading kaga abu ne wanda tsabagen freedom ɗinsa za ka iya zuwa ko ina a duniya ka yi shi ba tare da wai sanin kowa ba, sanin garin ya yake, har inda aka sami intanet da wajen zama.
Shikenan.
To kaga kai za ka zaɓi kenan yanayin abin da kake so ya zama freedom. In ka ga dama za ka iya ɗauke time ɗinka gaba ɗaya ka ce fa ni fa wata ma ba zan ga kowa ba. Wannan freedom ne, trading kuma zai iya baka wannan damar.
Haka ne, haka ne.
Shine kawai.
To yanzu wanne ne da misali a ce za ka ma beginner recommending, business ko forex trading?
So ka san mu dole za mu tunani irin da 'yan Najeriya. Kamar yadda na gaya ma, surviving first. Ka gani? A fara yin surviving.
Ya gaskiya for sure ni ma fa na yarda da wannan. Ka san me? Amma gaskiya akwai wani abu da ke faruwa, abin da zan iya cewa, even though duk dai daga aka muka taso, ka gane, survive first din, amma ka gane idan surviving din kuma, ka gane, abin da yake yawan faruwa, like irin garin neman surviving sai kuma ka makale.
Ka san abin da yake faruwa? Misali yanzu mutum ya taso, misali yana sa ran zai fara business kafin fara trading, for example. Za ga majority abin da yake faruwa ina wani business da kake dan fara kana raina, daga lokacin da kaji kana dan fara samun kuɗi 2,000, dubu kana ɗauke ma irin nauyinka ko kuma abubuwan da kake so ka ci, musamman ma matashi. Ka gane? Daga ƙarshe ka san me yake faruwa? Kawai sai ga mutum ya makale wani business din ya kasa motsa gaba. Abin da yake yawan faruwa da muke nan. Ka gane? To ni for me misali, in dai kana da interest akan wani new skills, ko kuma misali kana da, ba ma beginner aka ba, magana irin kannan mu ko yara haka masu tasowa, a shawarci abin da ya kamata kai musu. Misali ka dan dora yaro akan business, amma ka ƙoƙari ka koya mai wani skill na media a wannan the same time ya zama na haɗa abu biyu.
Wannan yana da kyau.
Ka gane lissafin? Ba kawai direct ka dora shi kasuwa ba, saboda idan wani ya shiga kasuwan nan, ka gani, fitowar sa aiki ce.
To ai kuma kan lura, misali sometimes aka ce business, za ga yaro ya fara zuwa ko kasuwa, akwai fa time din da aka kawai aiki ne, ba fa koyar koya mai business ake, akwai lokacin aiki ne kawai, yayi shekara ana
Ai ka gane, shi advantage ɗin kai yaro kasuwa ba an kai shi ba ne don ya samu kuɗi. Ina wannan aiken da yake a tura shi wajen wannan, zai karɓo kaza wajen wannan, karɓo wannan experience dama ya je nema.
To why not a sashi a trading a fara na mai candlestick?
Shine nake faɗa ma. Ai ko yanzu misali, ko da ce manyan traders haka zaka lura a duk kuma dai me faru ga later on, bayan mutum already ya zo ya succeed a business in trading din, dole dai still zai koma wannan physical kasuwar ya invest. Ka gane? To kaga yanzu misali, kamar yanzu da ni da Amir, ai muna da bambanci ko da wajen investing, saboda shi yanzu ya fi ni investing a physical. Saboda for me, like irin abin yana mun wahala saboda rashin experience ɗin nan. Ya fi ni experience a business in normal physical business. To kaga experience ɗin nan da ya samu tun 2015 ɗin nan da ya ce Da yawa lokacin da yana ba makaranta, shi yana kasuwa.
Na can baya.
Eh bara. To kaga irin wannan ai da bambanci. Zai zama na fi ni skills a business, physical business. To shine abin da yake yawan faruwa. Shi yasa for me gaskiya is better ya zama na yaro an dora shi a nan, kuma sannan ana dora mai skills din. Lokacin da misali ya succeeding a can, idan ka zo zaka yi business, ka gane, zai zo ma da sauƙi.
Tom, ka san akwai wani abu da ake cewa sunan wani littafi wai Psychology of Money. Kana ji, kana buƙatan a normally kafin ma ka fara samun kuɗi ko ka san wannan riba ce ko wannan faɗuwa, ka fara sanin menene shi kuɗin. Ya daɗin sa yake, ya wahalan shi yake. In ya fita me zai, wani irin abu za ka ji a ce yau ba kuɗi a hannunka.
Kuɗi, yau kuma ga kuɗi.
Yau Idan kuma ka samu, ka ji wannan daɗin samun, ka gane? To kaga wannan physical business ya fi saurin baka wannan. Yanzu misali, duk wanda ya shigo industry trading, ka san dala 10 ai za a ce 13,000 da wani abu. So ka san a trading mutum zai shigo yau a bashi 14,000 nan ya ki ɗauka?
Zai ɗauka.
To amma idan ya je kasuwa ya hango da ƙyar ya samu dubu ɗaya, One five.
Ah, ya ta murna.
To duk lokacin da ya shigo cikin industry nan, za ga ya shigo da wannan psychology na ɓangaren kuɗin, da abin da ya zo ma ka riƙe shi da kyau. To ina ganin wannan irin experience ɗin, ka gane, yana bibiyan mutum a trading. Ka san me za ka investing, ka san me za ka wannan, ka tabbata. Yanzu kamar wani psychology da na samu ko in ce experience da na samu a cikin physical business, kawai duk kuɗin da ya ba hannunka ba naka ba ne.
Na ta ba.
So kaga in ka taho da wannan abin ka shigo da shi cikin trading, Ta kai kanka ka san duk abin da kai risking zai iya tafiya.
Za ka ɗan ci kuɗi.
To kaga za ka zamana kana manage wannan risk din. So idan ya zamana kana manage wannan risk din, kaga ba ka ringa irin wannan random asaran ba. To idan ya zamana ka san wannan darajar dan kaɗan ɗin riban da kake samu, kana ɗan cirewa, kana ɗan waye, za ka ga ka fi saurin growing sosai a wannan industry. To shi yasa nake tunanin kawai na dai a taɓa. Amma dai mutum ya san kuɗi, ya san me kuɗi kafin ma ya shiga trading.
Welcome back. Yanzu what's the lesson da ka taɓa, wanda da kuka taɓa samu a business da kuma physical business duka?
Lesson akwai su da yawa kuwa. Amma kan sani ka yi bayani. Ka gane?
A'a.
Oga ya fara bayani tukuna.
A lesson for sure gaskiya, a komai ka san komai na rayuwa inda kana yi dole da lesson. So gaskiya a physical business na fuskanci lessons da yawa due to ya danganta da yanayin irin masu tuition din da kake, for example, da yadda ka taso, ka gane irin wannan abubuwan. So dole za ka yi facing challenges da yawa, misali irin a rayuwa. Tunda kaga misali mu iya ce mun taso ba yau a gidan wasu masu manyan ƙarfi ba. So kaga dole akwai struggle. To duk wanda ya struggle, ka gane, dole zai facing challenges sosai fiye da kake tunani. And physical business gaskiya lesson ɗin da na yi facing, zan iya cewa like irin I work hard before, irin na yi aiki sosai sosai fiye da kake tunani. Dan na faɗa ba abubuwan da na yi ba za ka yadda ba. Wallahi ba ka yadda na yi ba.
Ta Bilal Bello ya ce na yi dako kuma na yi gwanjo ba.
Wallahi ina ji hadda ko na yi ne tallar ruwa, ka gane irin wani abu, na yi turin baro. To kaga irin wannan abubuwan, misali later on na zo na shigo kasuwa, irin ina koyi business abubuwa da yawa, but at the end bayan na gama shan wannan wahalar, Sai later on sai aka introduce ina to irin online things, irin wa'annan abubuwan. Mu mun fara ma daga irin platform zan ce.
Ponzi scheme kawai.
Kawai daga shi muka fara, ka gane irin wannan?
Rashin sa'a.
To kaga wannan tun daga nan zaka fara fuskantar, ka gane, da yake tana akwai lokacin da aka yi tashin wasu abu, Alpha GPT, FTME ne, ai ban taɓa mantawa da abubuwan.
Lokacin da ka ci bashin banki.
Ponzi scheme.
To kaga irin wannan abubuwan, abubuwa ne wanda mun kokkoye su sosai fiye da kake tunani, business online. Amma later on, alhamdulillah, da muka samu trading, muka tsaya muka yi wasting shekaru da yawa. So alhamdulillah, yanzu ba abin da mu ce sai dai mu gode wa Allah.
So kaga irin wannan lokacin na tuno wani abu wanda a wannan lokacin da muka shiga irin platform, sai da har bashin banki sai da muka ci. Ka sanar da muka ci bashin nan ya tattaro dama kuma yi kamar za a ci equity yawanci yana zama ɗaya a business, za ka haɗa ne mu contributing juna.
Kuna son ku ci da yawa.
Muka tattaro, na kawo, ya kawo, bai kai ba, aka je aka ci bashin First Bank, aka haɗa, aka zuba kuɗin da a cikin wani platform. Nake gaya ma, bacci ɗaya muka yi muka tashi. Muka ja ce wai sun tafi maintenance, yau ba su dawo ba. Ya Allah.
Amma kuma ai wannan zamu iya cewa alhamdulillah, tunda wannan shi ya fara irin ba mu zilɗin da zamu iya ta gaske ne.
Abin da ya motivate
Kuma menene sai muka fara tunanin, ka gane, to tunda muka fara, no going back.
Kawai
Tunda a time da nake tunanin har waya ta fa na siyar.
Ciao.
Har waya na siyar.
Ai, wuri is
Ni ba ma san ta yadda First Bank suka ja kuɗin su ba.
To kaga irin wannan abubuwa ne wanda da yawa mutum zai koya a rayuwa.
Amma guarantee ne, in ban manta ba, Kuɗi mai muhimmanci aka sa, wallahi suka yi wani ɗiba a ciki. Na ce ya Allah, tsari ya lalace.
Tsari ya lalace.
Amma yanzu fa alhamdulillah an ɗan fara, ana ganin nasara sosai.
Amma yanzu kuna Ponzi ɗin ko?
Ah, sai da sai nake da ya koma sabon wani platform.
Ai daga nan ni ban ƙara. Ko dan ban ƙara ba.
Yanzu ba wani sabon platform da ake ganin sa kuɗi kenan.
A ba yanzu ai lokacin ma, ka gane, rashin ilimi ne kawai na abin za mu iya cewa.
Tunda shi ma zai iya zama kamar mistake kenan ko?
Yawwa, kawai- Yawwa, ai dama dole da wannan step din ake bi. Kowa da ka gani sai ka ɗan yi wannan yin kurakuran.
To me yasa yawancin mutane suke failing a forex market?
So sanadiyar da ya sa mutane da yawa suke failing, kasuwa ne wanda kamar yadda na ma bayani, wani experience ɗin nan yana biyo ka duk inda kake zuwa. So akwai kamar irin mu 'yan media, wanda maybe mutane ba ma sa fara ganin struggling din mu a media sai lokacin da muka fara succeeding. Ka gane? To daga lokacin da muka zo, for example, ka zo ka ɗan yi kaza, wani ya burge shi, to shi ma fa yana shigowa, wannan irin tunanin da kake na shekara 5 ɗin da ka sha wahala, shi ma fa irinsa zai zo ya ɗora. To kuma idan kana hango wani, ba za ka tsaya ka yi aiki daidai da wannan ilimin naka ba, ba za ka nemi ilimin ba, za ka ga ka sha wahala. Kaga daidai irin kamar yadda wani ya ce, irin manya wanda muke bibiyan su, sai yake ba mu misali akan iya ilimin da ka samu akan abu, iya earning ɗinka a cikin wannan abun. In ban manta ba, Rich Dad Poor Dad ake cewa ko me. So kaga wannan bayani ne wanda mutanen mu kuma sai muke dora ta sama, ba magana wannan knowledge sai kawai wannan earning ɗin ake hanguwa. To wannan abun yana ɗaya ga cikin abin da yake sa mutanen mu da yawa suke struggling, saboda ba a iya fahimtar ma me ya kamata ya a wannan lokacin. Amma dai ga ba mu wannan warware mana abu.
So for sure haka ne abin da ya faɗa, ka gane? Sometimes da laifin su karan kansu masu koya, sometimes kuma da laifin su karan kansu, zan iya cewa content creators ɗin, ka gane? Misali, ta dalilin da yasa na ce haka, su karan kansu content creators ɗin mu, sometimes wasu zaka ga due to yanayin da suke irin promoting abu a media da yadda suke irin motivating ɗin mutane, ka gane? Like irin abin doesn't even make sense at all, ka gane? Gaba ɗaya bai kamata ba.
Kuma na yi tunanin na shigo trading a shekarar zan yi kuɗi ne.
Ba matsala, ka gwada. Ka gane irin wani abin yadda ake nuna wa mutane sauƙin abin da kaza da kaza, ka gane, wanda kwata-kwata ba haka bane. Shi yasa majority mutane in suka shigo sun iya cewa suke tulmiya a business din. Kuma misali ta ɓangaren kuma da zan iya cewa like irin duk ma da laifin mu, saboda mai greediness. Sannan kuma akwai wani abu da mutane muke yawan maimaitawa: mutum kayi kuskure, ka san kayi kuskure, and again ka ƙara maimaita wannan kuskuren. Saboda yawanci mutane ga da wahala ga mutum ya taso daga shekara ɗaya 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 ya kai shekara 15, 18, shekara 20, bai yi wani abu wanda rashin knowledge ɗin abin ya causing ɗin shi ya samu matsala ba a wannan abin. Yawanci haka ne sai ka yi. To amma kuma wannan abin ba ma iya ɗaukar sa a matsayin darasi. Ko za mu ce duk abin da muka gani ko an fara, ko za mu shige shi kai tsaye, ka gani, babu thinking me zai je dawo ba irin wannan. To again, rashin knowledge, kaga tana ɓangaren mutum ne laifin sa can an tankaɗo shi, shi ma nan ya tankaɗe kansa.
Kuma yana ga sometimes za ga misali ya ce content creators ko mentors, za ga ai ba su gaya mutane asalin me a cikin trading, sai ka shigo sai ka da
Shine ai na faɗa ma laifin mutum biyu ne, da laifin su mentors ɗin da content creators ɗin da shi kuma wannan shi ma wanda yake so ya koyan. Kaga haɗin gwiwa ne.
Ko da ke kuma baran ga sometimes laifin mentor, tunda kai dama kai da kake son ka shiga trading, abin da kake so
Kuma ka sani zan ƙara faɗa ma wani abu, mutanen mu like irin ba magana wasa ba, serious, mutanen mu zan iya cewa 80 to 90% mutanen mu na arewa Sometimes I used to wonder even me ma yake damun su, ka gane? Wanda fa zai zo ya zauna ya faɗa ma gaskiya.
Eh, ba shi kake so.
Kwata kwata ba sa kallon su.
Ba ma kallon shi, haka ne.
Ba irin wannan abin suke so ba, sun fi son ƙarya, shirme, hauka, shiririta.
Wanda zai zo zuba musu lifestyle.
Yawanci abin da suka fi so kenan. Ka an ta dilmiya kenan.
Na, dole.
For sure an ta dilmiya kenan. To kaga wannan zan iya cewa da haɗin gwiwa su content creators ɗin su sannan kuma su
Eh, to kaga shi
Ai ka gani yanzu akan wannan abun na sami experience sosai na tashin hankali da ma irin yadda ma mu kanmu yan arewa muke tunani.
Akan gaskiya ne.
Yanzu misali, ka ajiye wannan abin duka a gefe, a koma yanayin yadda mutum yake musu normal, ka gane, irin mutum mai taurin kai ko menene. In ka lissafa kawai in aka kawo wannan abin, na ce wannan kaza ne, ba wai dan ya zama na kaza din bane ko bai zama na kaza bane, amma in dai baka ra'ayina, ba za ka taɓa fahimtar wannan gaskiyan ba. To ka san haka wasu ke zuwa shigowa da wannan taurin kan zahirin cikin industry. Kawai in mutum ya zo, kawai shi fa abin da yake tunani ya ji labari, iya shi za a gaya mai. Duk wata gaskiya da aka gaya mai sabanin haka, kawai ba zai karɓa ba. Yanzu kaga akwai mutane da yawa, irin na yi teaching mutane forex trading kyauta. Wasu wallahi suna zuwa, ka san me tambayin su kadai? Da wanne application ake trading, ya ake deposit? To duk wata lecture da raka musu, in dai ba akan wannan bane, kawai ba sa su, baka musu ba kuma baka iya ba.
ba za su san mai da
Ka ba su
Haka ne wallahi. Na taɓa ma haka a academy, shi student din shi burin shi kawai yaushe za a ci za a yi depositing a fara live trading.
So, ka gane?
Shi bai damu da wani kara, kawai shi yaushe za a yi depositing a fara live trading kawai.
To in dai baka mai wannan abin ba, duk ilimin da ka bashi zai ce ba san me kake ba. Ko kuma ya zamana kaga mutum ko in ya shigo, shi so yake irin ba shi da kuɗi, ba shi da waya, duk ba damuwa, ba zai trading ba. So yake sai ya samu kuɗi tukunna zai zo ya trading din.
Zai fara,
Kaga bai samu wani dogon ilimi ba, bai samu waye ba, kawai sai ya samu kuɗi zai shigo wannan trading, zai sa kuɗi ya sa. Yana shigowa kuma in ya asara ko wani abu, ba magana fa a nemi ilimi ba ko ai wane ne, kawai zai ce da dan ya samu experience na kaza, a yanzu ya gano me zai yi.
Sai ce
Sai ya ƙara samun kuɗi zai ƙara waiwayan wani abu da ya danganci trading. Ka maimakon ya ƙara tun da ya yi wannan guda ɗayan kawai gane wannan kuskuren ba, ya je ya nemi ilimi. To wallahi sai ya ƙara yin deposit zai ƙara wannan. Sai mutum ya shekara 2 a haka yana kuskure, wallahi ya ƙi karɓar kuskuren. Mutane ba sa iya karɓar kuskure. Yanzu misali, na san na yi kuskure, ni dai yanzu ina iya gaya wa kaina, saboda na san in ban gaya wa kaina ba zan da ku ne daga baya. Za ka yi abu amma ka ce ba za ka iya karɓan wannan kuskuren ba, ba wai sai wani ya gaya ma ba. Kawai in ka yi daidai ka sani, in baka yi ba kai ma ka sani. To a wannan industry trading din za ka iya zuwa kai da wayarka za ka
Amma sai ka ga wasu cewa ai for you to succeed a wannan industry na trading sai ka shekara 5, 9, 10.
Ƙarya ne.
Ni dai ban taɓa tunanin a ce ga abu ɗaya da za ka yi shi kullum.
Ƙarya
So kaga mu yanzu aka zabtare wannan shekaru 10, ai za mu iya cewa to mun koma gidan jiya.
Sai ka shekara 5 Shi ne kaga yanzu wannan magana ya align da misali mutum yake ya fara abun nan, sai ɗan feeling me ko ya ci gaba da neman ilimi, a'a, sai ya koma baya ya ci gaba da wani abun da sai ya samu kuɗi sai da. To kaga wannan yasin yana counting nashi as journey a cikin journey nashi.
Yanzu Kana ji shi, kaga misali wanda abubuwan da muke trading mafi rinjaye a ciki shine muna trading technical. Akwai kaga Mohini Sawamma wanda shine ya rubuta wannan littafin, shi ma shekara 15 ya yi magana akan introduction na wannan market ɗin da muke trading, ko in ce ma candlestick ɗin. Sai yake cewa kaman yare ne. Kaga in ka ɗau wannan kalman yaren ka kalli yare a zahiri na lissafin duniya, kawai ba wani wanda zai shiga kawai yau kawai in je Ingila, kawai in iya irin turanci na Ingila, in je ƙasa kaza. Amma me za ka iya koyan yare in kana gwadawa sosai, kowanne ne wata wata irin 4. So ba wani abu da yake wahalan koya kamar yare, amma za ka iya jin kowanne yare a wata 4 in ka koye shi, in kana practice da sauran wasu abubuwa. To shi ma in za ka tsaya kana practice yau da gobe jibi, definitely za ka iya wannan yaren kasuwan kuma za ka iya trading. So amma sai ka ɗauko yaren kuma again, mu tafi da wannan yaren kudancin Najeriya ko na ɗan arewa, sai ka tafi kudu, sai ya zama na duk inda kake yaren nan fa ake, amma ba wani wanda ba irin baka irin fita kai magana da mutane, baka irin fita kai wane ne, baka zuwa neman ilimin yaren nan, baka gwadawa. Amma dai kana fitowa kaga ana yaren, kawai ka dan shigo, misali kamar kai ka dan shiga trading yau, kawai kaga kaza, kawai ka dan bi shi iya abin da ya bayar. To kamar kai ne kawai irin ka fito daga gida ka je ka sai fiyota da wannan yaren, ka dawo kulle kanka a ɗaki, shekara nawa za ka kan ka iya wannan yaren? So kawai zan ce ma kusan haka ne.
Amma dai yanzu baka yarda da wannan shekara 5 ko 10 nan ba ke?
Ba ai possible.
Kawai sai dai wani zai da wuri, wani zai succeed da wuri, wani ba zai da wuri
Dama an baka da rabo a business.
Shi ne kawai sai ka je ka gudu ka canza wani.
Shi ne kawai.
To wanne ne fi needing more discipline, trading ko physical business?
Trading. Trading.
A gaskiya dai ka gane, for sure trading ba mahadi.
Me yasa?
Saboda ba za ma ka taba zama profitable trader ba sai kana discipline. Haka dokar take.
Sosai.
Kawai dole ne. To kaga dole ba mahadi.
Ka san fa kasuwa ce wacce ba luck a ciki. Kawai reality ne kawai in ka iya.
Za a iya ce akwai beginner's luck. Tun da haka maybe za ka dan mutum ya dan fara dan samu wasu dan kuɗi kaɗan sai ji fa. To lokacin aka mutum ya ma ƙara FX a sunan shi ka.
Ya ai sai ka Ai in dai ka samu kuɗi a
Ya goge.
Albishirinka.
trading.
In dai ka samu kuɗin nan baka daina ba sai ka mayar.
A dama mai
Shine dokanta. To kaga kawai duk wanda ga yana cin 1,000 a trading, kai mai salute kawai ka wuce, dai ba za ka faɗa alheri ba. So da shi ya san me ya ji. Amma kuma shi daɗin trade discipline na trading, idan ka san yadda aka yi ka samu $1,000, irin wanda suke samun $1,000, gobe ma fa akwai wannan opportunity na mai yiwuwar iya samun ta. Haka idan kai growing zuwa $10,000, maybe akwai yiwuwar ƙara samun wannan $10,000, maybe a sati ko a wata ko a me. Amma yau da goben nan ne zai dinga tabbatarwa, wanda za ka ga step ɗin da kake taka a hankali a hankali da za ka kana.
Gaskiya dai haka ne, trading yana gina consistency.
Dole. Kuma in kana trading, ba ma iyakacin ba iya trading ɗin ka kai zai ma shi fin rayuwanka ne gaba ɗaya.
Shi karan kanshi zai tsara ma rayuwa, komai da
Duk wannan jiji da kai da duk tsarin rayuwanka ba zai canza gaba
Sai ka canja.
Shi yasa na ce ma ai shi dole sai in dai zaka zama trader,
To kaga kuma wannan physical business bi wannan.
A gaskiya physical business Ba wannan.
Ba zai ma wannan ba wallahi.
Za ka iya daɗewa kana physical business.
Trading zai tsara ka ne da
Ka san me yasa ma na ce haka?
Gano kuskuren ka ba.
Physical business zaka haɗu da mutane iri-iri, wannan halin shi daban, wannan halin shi daban, dole ba ka taɓa zama ɗaya ba. Dole wannan zai canja ka, ko kuma ka shiga cikin wani crew ɗin dole ka zama kaza. Ka gane irin wannan? Ba za ka taɓa zama consistency akan abu ɗaya ba. To shine bambancin su.
Yanzu ka ga physical business, misali in kaga ina dan mai da hankali ina, za ka iya taimaka mun kawai in ka dan mun wani taimaka mun, misali in ka dan kawo mun wasu kaya daga China na dan siyar, maybe na riga na yi gaba. Amma yanzu a business sai a trading sai ka zo kana so ka taimaka mun, ni kuma ban taimaki kaina ba da knowledge ba, ta yadda za ka iya taimaka mun? Ka gani ko in dai baka da ilimin trading, ba wani hanya da wani zai taimaka ma, inda ba a gadon iliminsa, ba a ba da aro, ba a waye. Ko signal kake ban, maybe za ka fice ni ma ka banna a ciki, aka tsari ya lalace.
Sosai yana faruwa. Saboda za ka yi ba mutum signal, shi wanda ya baku ya daɗe da fita ma. Da abin da ya samu ya samu, kai kana nan sai ka jira full TP.
For sure, haka ne. Ko kuma ma a tura signal ɗin baka nan sai ka tsaya.
Wallahi sai mutum ya fita ma kai za ka shiga, kuma yana faruwa.
Ko kuma ka sa akwai masu raka signal TP ba. Ya yi bisin entry to ta kusan zuwa ba dai raka.
Ba zai bi ta kawai.
Kawai a bi ta ba.
To a ganin ku me yasa ake a yawancin arewacin Najeriya ga ana magana ai da ka ce kai trader ne kawai scam, trading scam
Gaskiya dai wanda zan iya cewa da ne. Da ne gaskiya. A yanzu gaskiya inda ka ce trading ne kai, inda ka ce trader ne kai, musamman ka ce kana crypto ko forex, za ga mutane like irin yanzu zan iya cewa
Ana samun sauƙi sosai.
Wani ma an ka ce mai kana ta ɗauke ka dan wahala.
Dan wahala.
Eh.
Eh, to ya danganta da yanayin yadda ya ganka.
Ka san gama wani gaskiya, yanzu irin a baya haka baran iya kallon kaina in ce trader ba ne ni. Sanadiyar shi ne yanzu ka je ka ce kana trading crypto ko forex, ko aure ma sai a hana ka. Amma yanzu gaya ma Ahmad SM ba ko ma ne zai ce yana yi, kawai za a ba shi aure, saboda mutane suna amfani da zahiri ne, ka gane? So idan ka yi making, mutane za su yadda kai trader ne.
Amma su kage sana'a.
Idan baka yi making ba, wannan matsalan ka ne, kai ba trader ba ne. Haka mutane suke ganin wannan abun.
To yanzu wani advice ne kake sana zaka ba mutum wanda zai fara trading? Wani advice kake sana zaka ba wanda zai fara trading? Yanzu mu fara da trading first.
Babban advice ɗin da zan ba mutum dai zaka fara trading, so idan ka shigo, zan iya cewa in ka shigo industry, dan ita ba industry ce mai zaman kanta.
Mai zaman kanta.
Ka gane? So gaskiya abin da kake buƙata ka yi shine na ɗaya, find knowledge. Bayan ka yi finding knowledge, ka nemi good strategy, ka sticking to shi strategy ɗaya. Bayan ka samu wannan strategy, sannan kuma kar ka tsaya ka mai da hankali ko kuma ka ce za ka yi focusing akan iya abin da aka koya ma. Ka gani? Saboda Yawwa, you need to explore, ya zamana kana neman different experience, sannan kuma kana ƙara understanding ɗin kasuwar nan.
To explore.
Saboda akwai wani abu da na lura da shi, za ga yawanci profitable traders, za ga the way they are trading, za ga da wahala ga mutum wanda yake irin trading ɗin su. Za ga majority ga the same strategy kuke trading, amma mai mutum yana da different irin
kowa irin nashi
daban. Kowa akwai abin da yake mai aiki, Haka ne.
experience akan wannan strategy. Ka gane irin wannan abu? So kai ma dole sai ka yi figuring out wannan inda kana so ka zama profitable trader.
Kuma by practicing za a gane me
Yawa, to kaga ta iya practice za ka gane wannan. So wannan shine ɗan shawara da zan ba, sannan kuma a ɗan rinka haƙuri ana manage risk. Eh, haka ne, for sure.
A ɗan yi
Ka san an ce a no risk no reward. The higher the risk, the higher the
Ba matsala.
Yawa.
Ni dai na faɗa.
Amma haka ne mindset ɗin ai. Za ka gana no risk no Ferrari ko.
Yawwa. Wanda ka je na faɗa ma wannan dama ba masoyinka bane.
Gaskiya ne.
100%.
Shine in ma ka tafi In ma ka sai Ferrari sai ka sayar da ita.
Serious, ba magana wasa ba. Wallahi ba masoyinka
Wallahi sai ka Ai dama ta ga wace loan ce.
Wallahi da gaske ba masoyinka bane.
So for For me, zan iya ba su advice kamar yadda ya faɗa akan samun knowledge.
Shine abin da zan iya cewa dai a taƙaice.
So amma wajen samun knowledge din, mutanen mu wasu suna ƙoƙari sosai. Amma abin da nake so ka gane, shi fa industry trading baka bukatan ka ce wai sai ka je knowledge na ɗebo naka na ɗebo nawa ne. Abin da ake nufi da a samu knowledge a forex trading shine.
Me kai zaka iya, me ba za ka iya ba, me kake da interest a kai. Duk inda za a je a dawo, kuma wani strategy mutum zai ce ma yake yi, ko yana so ya trading market structure ne. So a market structure ba sai ka ce wai ni sai na SMC ba, sai na ICT, sai ka yi waye waye, sama da strategy 100, har da wanda suke expire yanzu, irin ba a aiki da su, kuma ana dawo da wasu. To ba wai wannan ne ilimin da ake nufi ba.
Na ci ma fitar da wani sabon strategy, wai alchemist ne ko alchemist?
Alchemist wani yanzu ai duk sun kare, duk suna chemist.
Yauwa, yanzu kana ji ai Ban gaya ma me yake Ban gaya ma me yake fito da strategy.
Ai ka fitar da sabon strategy. Wani ma ce zai koya mana cewa a dai bani da
Wannan shine kawai gaskiya guda ɗaya. Strategy yana fitowa ne daga YouTube, ka gane? Bayan da za a yi ina YouTuber, na zo na gama koya ma ICT ko SMC, na zo na gama koya ma, in ce wai na daina growing din channel ɗina, dole sai na koma wani, saboda ina trading da strategy na, ina earning a nan, ina earning a trading.
ICT ai concept ya fi dubu.
So in ba haka ba, ta yaya zan samu zan dawo da kowane channel din? Shi yasa za ka ga misali a arewa ko irin a duniya ma, inda trading za ga financial market ne wanda ga duniya da yawa ana yi, sai ga an ce yau kawai ga mutum yana trading salin alin, yana making kuɗi da price action, kawai sai ka ji shi a alchemist kamar yadda ka faɗa. So maybe ko yana so ya ibi mutanen nan nashi su dawo alchemist, saboda ya gama ba su nan, sai nan kuma a ƙara samun rewarding, ko ta hanyar biyan sa kuɗi ya su koya, ko kuma ta hanyar wani monetization na wani platform da irin wannan yana faruwa, ko kuma ta samun mutum yana so ya master, in ya ji ya dan da ku, sai zo ya biya kuɗi ka ƙara mai. Wannan kaya business ne wanda mutane da yawa suna yin shi, kuma ba za a taɓa tsallake shi ba. Wannan shine gaskiya, kuma kowa zai yi, kuma ko ni ma in ta kama sai kai neman kuɗi ne ko ina. Ni ka san ni ta ko ina kalatan kuɗi nake, kawai ni a samu kada ya rasa, saboda wallahi kakka yadda kuɗin ka ya ƙare.
Da ai magana wai a ce wai ko da ka dawo zero square zero, ina ba yadda da
Ai ko da wasa.
Allah ya tsare mu da babu.
Amin ya. So yanzu in terms of wannan da na tambaya akan trading ɗin nan, ba akan duka na kuna ta magana akan knowledge. How long kuke tunanin mutum a ce yau wannan bai da ilimi akan trading yana son ya samu, how long kake ganin zai take nashi?
So gaskiya in dai mutum zai tsaya akan abu, zai iya fixing wannan abubuwan da na gaya ma, irin a ce ya san inda ya dosa. Kawai za ka ce na shigo trading, forex nake son yi. Ka tun daga nan ka aje abu ɗaya, baka ce crypto ba. Ba wai ka taho kawai ka ce crypto, ka tafi forex, ka tafi waye ba. So kawai sai ka ringa iya selecting. Ka taho ga abu guda uku, ga guda ɗaya, na samu wannan guda ɗayan forex, sai na ƙara tahowa bayan na introduction da wasu abubuwa, sai za ka haɗu da candlestick, wannan ko ina yana nan. Kawai sai a ce ma ga strategy, ya tafi SMC, ya tafi ICT, ya tafi BTMM da sauran strategy, ka gane? To nan ma kawai kai fix, kai selecting guda ɗaya. In kai selecting, ka ƙara focusing a kan shi, to za ka ga gaba ɗaya abubuwan da kake buƙata fa, in ka tafi a haka, bai fi guda 10 ya kai mastering ba, za ka iya zama profitable trader, ko in ce za ka samu wannan knowledge a ƙasa da wata ɗaya dukansu. So na knowledge ɗin kuma ya rage ina ka mai da hankalinka, practice ɗinka ne zai sa ka Kai mastering nashi sosai.
Mastering nasu.
So wannan shine the based on experience na.
Magafa.
For sure, ni ma abin da nace kenan, kawai yanayin mai da hankalin mutum. Ka gane? Yanayin mai da hankalin mutum da yanayin practice ɗin mutum shi zai yanke mai. Ba ni zan yanke mai ba. Ka gane?
Ai kasa ana Shi yasa ga mutum da ya je academy
Me yasa ba ka yanke mutum?
Ai, ka gane?
one sai dawo ya ga.
For sure. Aka gane, ai misali yanzu idan ko da academy ka je, misali inda za a yi ma class wata ɗaya, ko za misali shi mentor zai koya ma direct abin da yake mai aiki ne. Ka gane? Zai nuna ma yadda yake aiki, kamar zai ma introduction to abin da yake, ka gane? Kai kuma kaga akwai wanda za ka ga a wata ɗaya za ka ga ya iya ya mastering, ya fuskanci abu sosai. Akwai wanda kuma saboda yanayin fahimta za ka ga kai shi wata 2, wani wata 3. To amma kuma duk wannan ba nan ba ne matsalar, psychology.
Nan ne yake.
To kaga psychology shi kuma kaga consistency zai
Discipline.
Ka gane?
Na
Shi psychology shi wannan kuma ya danganta da yanayin mutum.
Emotions duka.
Ka gane? Kowa ka san akwai mutanen da aka ga suna talent da very intelligent, akwai kuma wanda dama irin mu ne.
Zama ne.
Ka gane? Ka gane irin wannan abu? To kaga wannan shi psychology shine zai yanke ma misali su wannan technical zuwa mutu a tashi.
Kaga psychology, emotions, duka
Duk wannan abubuwan lokacin da kai fixing
Komai.
Shine trading na.
din kayanka, lokacin da ka zama profitable trader.
Wallahi shine trading.
For sure, shine abin da zan iya cewa gaskiya.
Za ka
To wannan abin yana da muhimmanci sosai kamar yadda ya magana. Ka gane? Yanzu misali in mutum ya zo zan koya mai trading, zan gaya mai abu 10 da nake yi. Kawai ya ishe shi har inda ya tsaya mastering, kawai za mu ringa trading maybe iri ɗaya, maybe shige. Kuma shi ma zai ringa samun irin in ya samu wannan irin kamar psychology da aka yi magana, maybe zai ringa samun shigen nawa ko irin nawa. A ƙanƙanin lokaci, maybe one month, 2 months, zai iya mastering duk wani abu da nake a wannan trading din. Amma kaga wannan yawon sai kuma, amma yawon sometimes ba beginner ne suke jawo kansu ba, mentors ne.
Mentors, Yes.
Su kuma mentor Ni ka san ni ne Albanin su, ka gani, malaman malamai ne ni a bangaren nan. Abin da yake faruwa, su kansu malaman suna buƙatar gyara ne ta wani bangare. For example, sai zo zan koya ma trading, saboda ina so in gamsar da kai na iya trading, na san komai, kawai sai yanzu in ce ma ai in kai kaza SMC kawai, ni fa ba shi nake trading ba, sai in tafi bashi ICT, irin in nuna ba na san ICT sai in ka tafiya na to sai ka rikita mutum, shi gai shi ya tafi yana kama kama ya kan tafi guda ɗaya.
Irin ka san abubuwa sosai a cikin industry.
So amma kaga in ka gaya mai wannan abun, baka buƙatar kai proving knowledge ɗinka, kawai ka bashi iya wannan abun. In ya ga yayi mai, fine, yayi mai. In bai mai, bai je wani wajen.
Kasan wasu gani suke kamar strategy biya yake, sai su ce ai wannan strategy ya fi wannan, wannan strategy ya fi wannan.
Ai ba ma strategy ne yake biya ba gaba ɗaya industry.
To dai mana haka sa ku suke gani, za ga an kana sai ce a ba SMC ba.
Psychology ne.
Wannan wancan strategy din ya fi, a wannan ya fi kaza, wannan ya fi.
Strategy abu da muke dan laɗewa a kai.
A strategy zan iya cewa 10% ne wato 20%.
Shi ne.
Gaskiya 10% ne to 20%. Kawai shi dai kawai kamar technicals ne wanda zai ma shirin way, amma asalin trade din da akwai wanda zai iya ma analysis wanda zaka ga ya tara ma tarin screenshot before da after, amma ba shi da entry ko da MT5, eh mana.
Babu.
Kaga irin wannan abun, to kaga wannan din mai psychology ne. Duk wannan technicals din, wani strategy ba mutu a tashi wannan wai, zan iya cewa first process ne da wanda kuwa sai ya bi shi, amma gaskiya to be profitable trader.
Akwai time da zaka kana trading, kai kana nan kana saving screenshot ɗinka, amma baka taking profit.
Komai yana
Sai ya dawo ya ci stop loss, sai ga kamar yana compare.
Ni ka san wani abu da nake zan iya cewa idan na zo, in dai na zana setup, misali na yi sharing to signals ina, misali na cewa mutane na, in dai ya gana ƙara tura masu screenshot ɗin wani abu MT5 ne, ko whether limit ɗina ko entry na execution dai kawai nake ƙara turawa, ba na ƙara tura wani abu da ya danganci trading view. Gaskiya wannan mana ɗaya daga cikin abin da maybe zan iya cewa ƙara gina na a trading, kuma ya ƙara min building irin consistency da believing.
Wasu za ga misali yanzu ka kai placing trade ɗinka ba, let's assume TP naka $100, ya riga baka $70 ko $80, instead of kai taking profit, a'a, kai wannan screenshot ɗin ne za a tura mutane.
Ka gane irin wannan Ba matsala, sai ka zama screenshot trader kawai.
Sai ga can sai ga ta
Sai ka kashe screenshot din ba.
Sai ka zama screenshot trader kawai.
Akwai time da na gani a Twitter, wani ya ce he wish ya yi selling Bitcoin lokacin da ta kai 125, amma yanzu yana nan da screenshot ɗin 125, amma gashi tana 66.
Kaga ba
Ya rasa ya zai wai me yasa ma bai da ma screenshot ɗin nan da ya yi, da ma profit ɗin shi
Kaga wannan duk matters din na menene psychology, know when to enter, know when to exist.
Kaga kaman wani interview, wani abu da ka kalla ka taɓa ban labari da daɗewa, sai kake cewa ka ji wani babban trader ya ce duk lokacin da kai tunanin za ka yi screenshot saboda an baka wani abu da kake so, to kawai ka rufe, saboda wannan kuɗin ya ishe ka da wasu abubuwa.
Ko baka rufe ko baka rufe ba kai taking partial. Ko baka rufe ba kai taking partial.
Saboda da baka ji ya ishe ka ba, ya kai kuɗi a wajen ka da ba za ka yi screenshot ba.
Da bara ma kai screenshot ɗin ba, yes.
Kaga wannan abu ne wanda in ka riƙe shi za ka yi surviving in dai ka yi tunanin screenshot. To kana yi ka kulle.
No, amma kuma ka san misali kamar wanda suke trading, what is it called, crypto. Ka san duk wani exchange ga yana da percentage ɗin na dan ga jirgi ya tashi, to wannan percentage shi ke ƙara irin impressive mutane. A sai ga kano ya tanga turo kawai shi panel ɗin ne ta ganin percentage percentage da ana kira wannan oga oga, sai can kila ta da entry ko ta ci stop loss. Dan ya ma faru kamar shekaran jiya ne, an yi wani trade ta dan tafi can aka ci stop loss, wata yi print amma ba
Tana faru, kuma yana faruwa. To kaga yanzu da an rufe ai kaga da ba za ya asara.
Don bayan ce me yasa bai taking profit ba, ya raina ya ta ci stop loss.
A dama akwai wani ma crypto trader da muka taba magana da shi, yake cewa percentage ɗin nan fa duk shiriri ta ne.
Ah, shirme leverage ne.
Yace sai ga mutum da ka gan shi da 1000% bai fi dala 10 yake samu.
Dala 3 kila ba ta kai ba.
To ka ji
Percentage ne.
Kaga ai ba shi
Wallahi,
Allah ya raba mu da irin percentage ɗin nan.
yasa Shi yasa mu yan muka ga yan crypto kawai sai mu dan ka gane?
Leverage ne ai. Leverage ne saboda ka san shi crypto leverage kamar irin sauran exchange za ga akwai, misali aka ɗau BTC, Ethereum, Solana, wannan manya-manyan coins, kan ba ga akwai 500x.
Kenan mu mun fi zahiriya.
Ai, ka san wani abu?
Kenan abin da ka samu shi ka samu.
Duk abin da ya danganci crypto banda P2P ba abin da na sani.
Duk wannan percentage leverage yake kawo percentage.
Gaskiya dai.
Wallahi banda P2P ba abin da na sani.
Percentage ke kawo leverage. An kan lura duk wannan x na personal leverage shi ke sa ga percentage mutum na karuwa.
Anya kai ma ba dan crypto nan. So
Ya ga zai ba kare su yake.
Eh, a ai kuma ina forex ne shi ma.
Kana forex ne?
Ina forex.
Masha Allah.
Sawa su kuma an kan lura forex su kuma lot size ke rikita mutane. Shi ke tura mutum ciki.
A lot size.
Eh, dama shi
To ai shaga da lot size da leverage ai duk abu.
Eh, amma kuma yanda na fahimta, ku leverage ɗin ku fa akwai irin kuɗin da in kai making ma bara a zahiri maybe ba shi za ka yi receiving ban ka zo withdraw ko in ka zo wani abu.
Almost
A,
Saboda akwai wanda yake trading ya ce gashi a yanayin exchange da ya amfani da shi, leverage ɗin ga making ɗin da ya, amma kuma ga abin da ya zama na balance Saboda yanayin leverage ɗin da ya amfani da shi.
No, wani sai daga exchange ne. Tunda akwai wasu Suna cire wannan charges ɗin nan.
To, mu
Musu ka ɗau BTC suna da wannan.
To mu kaga
To kuma ai ma kuna da spread.
Eh, Amma mu a lokacin a yake bacewa.
Mu kuma crypto ba mu da spread.
Kuma yanzu kaga tunda muna
Separate din ma part biyu ne ai.
Ya danganta. Misali, ai akwai ECN account ko STP, wanda shi za ga ma zero spread account ne, direct ma kana execution za su ɗauka commission da suka san nawa za su ɗauka. Akwai kuma normal spread wanda already standard
Da ya taɓa faruwa ya sha lokacin yadda na goge wani prop firm, wallahi.
Prop firm?
Wallahi da na goge shi lokacin Leverage ne, what's it called?
Dama.
Spread.
Spread.
Yes.
Spread din shi ne yawa.
Wallahi.
Maybe.
Na yi placing order. Gashi nan har ina ga har ranar ta ƙare price ɗin bai kai SL ɗina ba, amma sun cire kuma sun cire mun kuɗin da ya fi wancan.
Prop firm ne. Separate ne, separate ne, Separate ne. Shi yasa wajen choosing broker kai ma sai ka duba like irin akwai good ones ai.
Eh to.
Za ka nemi mai low spread.
Amma kuma normal, ba wai prop firm ba, normal irin broker, za ga su spread nasu wasu suna cewa 8 pips, wasu 5
Broker. Yeah, it's too tight.
Ai ka san misali a ɓangaren spread da muke yawan gani, ka san ana amfani da wannan abun a zuwa dan taɓa mu, wanda wani ɓangaren wani abu ne da yake shafan broker ko irin slippage haka.
pips. Slippage.
Kamar a ce ta yada mu ce mai, kamar a ce wani kawai wata almundahana ce.
Eh, charges ne kawai, wasu yes.
Kawai sai an ci kuɗin ka ne.
Eh,
To irin wannan abun gaskiya ina ganin ba za a iya tsallake mai ba.
Irin wannan abun a matsayin ka na trader, akwai da zaka ka tsallake mai, ka gane? It depends da irin account ɗin da kake trading, ka gane? Kawai a shawarce kai trading da account mara spread tare da zamana broker commission suke ɗauka. To insha Allah za ka tsallake wannan, ka gane?
Yawa, kaga za ka tsallake, za ka rage shi, saboda zan ce ma kaga top brokers ɗin da muka fi sani a yanzu, kaga musamman a duniya ma an yarda da HFM na tana shekara 15, Exness da waye.
Saboda
Exness,
To su ma kana cikin dare za ga sun kwanta, sun buɗe ma spread wanda ka iya kwanciya.
Wannan dole ne, ka gane? Wannan ba ka tsallake shi, sai dai a matsayin ka na trader zamana kana da plan ɗin wannan.
Yawa.
So dama a matsayin ka na trader ka rinka lissafa abin da ma bai zo ba, ya zamana wannan already da plan
Ya zamana
Ka san yanzu wannan ka ci ma beginner ba zai fa gane ba.
ɗinka.
Bai tunanin ka cinye mai kuɗi ne.
A ba a wannan fa dama ka san me ke faruwa? Ai su karan kansu broker, ka gane, akwai types of account ɗin da muke su ma duk dai yan dabaru ne, ka gane? Su ma kuɗi suke nema da mu. Eh, serious, suke nema da mu, ka gane?
Suna nema ne, suna
Sure.
For sure, saboda brokers da yawa yawanci ba ma commission ba, normal trading misali, yawancin brokers za ka ga da su kake trading din.
Yes, sure.
Direct, it depends da irin account da kake amfani, shine za su iya haɗa ka da asalin liquidity providers ɗin. In ma suka raina capital ɗin ka cewa sai bari mu cinye wannan. Wannan rabon mu ne, ba buƙatar siya ne can.
Saboda kaga binciken da na yi a week ina akan broker, a ce akwai irin charges ɗin ma da ake musu irin duk wata, irin kamar a ce ainihin provider su ce musu ko ya ce musu haka ne.
Suna liquidity Haka ne.
So za ka ga a ce duk wata sai ka aje dala 20,000 ko 10,000, to kai ka san dole in ba wannan ka dan danne mutum ka take wani ya ka ja ba.
Ai, kan
Ai shi yasa za ga yawanci brokers, ka san me ke faruwa?
P2P ma yanzu ga Ma zai cire ma charges based on charges da aka samu a Bybit.
Bayan wani abu.
Yes.
To irin wannan ne.
Bayan ga asalin kuɗin da ya kamata ya tura ma.
Yawanci ma brokers, ka san me ke faruwa? Zan iya cewa 90% na brokers da muke trading ba da liquidity providers muke trading ba, da su muke trading.
Ne da su ne da. Ai su ne.
Su suke karɓar kuɗi, in muka ci su ba mu, in muka ci su karɓa. Kawai yawanci. Amma fa akwai brokers da yawa za ka trading
Kaga wannan wajen na samu wani da abin yake yawan min yawo musamman a mutanenmu. Irin wannan abin kaga ai matsala ne. So amma wannan irin matsalan ko ta asara ko ta wani abu yana hana mutane su yi achievement akan wani abu. Ko misali kana so ka je ka nemi ilimi, sai ka dinga tunanin za a iya cutan ka wajen neman ilimin, ko kuma ka ce za ka yi abu kaza zai iya zama asara. Kasa wannan abin shi ma yana zaunar da mu sosai. Sanadiya duk lokacin da ka ji tsoron yin wani abu, kawai za ka ga abin nan ba ka taɓa yin shi ba. Amma idan ya zama da ka je aka cuce ka gaba ɗaya, ba za ka je kana neman abu a cuce ka sau 10 ba. Dole sai ka samu ɗaya. Ka gani lokacin da ya mai ta drop shipping, na taɓa zuwa na ga irin talla a YouTube haka, Google AdSense suka sa, sai kawai na je aka ce mun biya dala kaza in samu course ɗin nan. Kawai abin da nake nema kenan. Ina wannan biyan, ashe page ɗin za a buɗe mun, ainihin course ɗin yana ciki. Na ga wata dala wata 500. Lokacin to ni kawai dala 500 ɗin ma sai na daina tunanin
Aikin da kake yi.
To irin haka ne, dole sai an daure wannan ɗan kasadan a rayuwa. Normally dama akwai ta.
Dama sai da
Sai ka haƙura kai bitin wannan abun, ba ruwanka da wannan wahalan cikinsa. Kawai kai ya zama na dole sai ka yi saboda za ka yi nasara. Eh, nasara ka san wasu sun ce kaman dole ce.
Wasu ai suka faɗa.
Ba da da. Ai, to, closing kai.
Yes, so masha Allah. So guys, that's all. Yanzu mun kawo ƙarshen wannan discussion namu. So see you next time. Thank you.